Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani gagarumin rahoto da ɗumi-ɗuminsa da rundunar kwatan sojojin ƙasar ta Najeriya ta wallafa a jiya, wato jiya Lahadi 18 wannan wata da shekara 2025 da muke ciki, da aka samu gagarumin tarwatsa sansanin kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji da kuma kashe babban na hannun damansa, wanda kaf duniya Bello Turji bai da wani rikakken ɗan bindiga da yake ji da shi sama da Shauko. Kuma halin da ake ciki shi ma dai ya bakunci lahira, tare kuma da kashe wasu manya-manyan yaran Bello Turjin da dama. Ha kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda aka samu nasarar cafke wani rikakken ɗan bindiga a daidai lokacin da yake yunkurin tafiya ƙasa mai tsarki, wanda ɗan bindigan ya gawurta musamman ma dai a yankin Abuja, kuma shine rikakken ɗan bindiga a yankin Abuja wanda jami'an tsaro sun jima suna neman shi. Cikin hukuncin Ubangiji dai a daidai lokacin da ya shige cikin alhazai yake yunkurin shiga cikin jirgi domin gudanar da aikin hajji, da wasu ta cika inda aka samu nasarar cafke shi. Haka kuma zalika dai zamu karkarar rahoton da wani mummunan ta'asa da 'yan bindigan suke aiwatarwa a yankin jihar Zamfara, da kuma yadda 'yan bindigan suka koma suna bawa karnuka jarirai suna cinyewa, wa iyazu billahi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Najeriya sun dai tabbatar da kashe babban makusancin kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla a yammacin ranar Lahadi. A wani gagarumin samame da so gudanar, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da samun nasarar hallaka babban makusancin shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wato Alhaji Shaudo Alko, a ranar 18 ga watan Mayun shekara ta 2025, inda rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar sheƙe shi har zuwa barzahu, tare kuma tarwatsa sansaninsa da kuma kashe wasu kwamandoji. Rahotanni sun bayyana cewa wannan artabu ya auku ne a kusa da makarantar Tumfa da ke ƙaramar hukumar Isa a yankin jihar Sokoto. Rundunar ta ce an kashe Alhaji Shaudo Alko ne tare da wasu daga cikin mabiyansu da dama, ciki har da masu hannu wajen kai harare a sassa daban-daban na arewacin ƙasar ta Najeriya, da wasu manya-manyan yaran kasuwa kuma 'yan bindigan Bello Turji. Amma tabbas wannan kisan Shaudo ba ƙaramin ƙara ta'azzara kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji zai ba da kuma rage masa ƙwarin gwiwa, domin Alhaji Shaudo ya kasance wani gagarumin babban makusancin kasuwar kuma ɗan bindiga nan wato Bello Turji. Wannan nasara na daga cikin ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke ci gaba da yi don murƙushe ayyukan ta'addanci da kuma dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. Inda dai an da ke cikin dubban al'umma ne dai wasu da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma farin cikin su akan wannan gagarumin nasara da zakwakuran sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka samu gurin kashe wannan kasuwar kuma ɗan bindigan wato Alhaji Shaudo. Haka kuma masu sauraro, bari da mu koma yankin Abuja, inda ana aka samu nasarar cafke wani babban kasuwar goma ɗan bindiga a daidai lokacin da yake yunƙurin zuwa ƙasa mai tsarki. Dama dai al'umma da dama suna ci gaba da zarge-zarge akan cewa fa tabbas wannan hajjin bana akwai 'yan bindiga a ciki, kamata a ci gaba da mai da hankali. Duba da yadda ga a baya matan kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Ado Aleru, ita ma dai yanzu haka tana can ƙasa mai tsarki tare da babansa, da dai wasu bayanai da suke ci gaba da ƙara fitowa. Dubban wani tsabibin mai garkuwa da mutane ta cika bayan da jami'an tsaro suka cafke sha babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Majiyoyi sun tabbatar da cewa an kama wanda ake zargi na sansanin aikin hajji a Abuja yayin tantance maniyyata. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda rawaito Gidan 24 TV ke karantowa, ta ce jami'an tsaro sun kama Yahaya Zango da ake nema ruwa a jallo bisa zargin garkuwa da mutane da kuma karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, tare da kashe mutanen da basu ba basu gani ba. Yahaya Zango da yana ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindigan da suke gudanar ta'asa a yankin babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, kuma an jima ana neman sa ruwa a jallo. Wata majiyar tsaro daga sansanin ya tabbatar da cewa an kama wanda ake zargin ne a ranar Lahadi 18 ga watan Mayu shekara ta 2025. Ya ce an tafke wanda ake zargi ne yayin da ake tantance alhazai da za su tashi zuwa Saudiya domin aikin hajjin bana. Majiyar ta ce wanda ake zargin da aka bayyana sunansa a matsayin Yahaya Zango, ɗan yankin Faikon Kore ne a Gwagwalada. Ya ce jami'an tsaro sun bayyana shi a matsayin wanda ake nema bayan da aka danganta shi da wasu garkuwa da mutane. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya gabatar da fasfonsa tare da sauran alhazan Abuja da ke shirin tafiya aikin hajjin bana.
Da ranar ne lokacin tantancewa sansanin haji da ke filin jirgin sama jami'an DSS suka tafke shi suka tafi da shi. Wani babban jami'in hukumar jin daɗin alhazai wanda ya nemi a saka sunansa ya tabbatar da kama wanda ake zargin. Rahoton sun gano cewa wanda ake zargin yana ɓuya tun da jami'an tsaro suka fara neman sa ruwa a jallo. Da aka tura mata saƙon waya, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja SP Joseph Ade ta ce, kun ce DSS, ni dai kakakin 'yan sandan FCT ce. Halin da ake ciki dai tabbas mutane da dama dai suna ci gaba ne da bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa kamata a ci gaba da mai da hankali, don fa tabbas wannan hajin bana fa akwai abin da ya kamata a duba da kuma sanya ido. Sai dai kuma mutane da dama suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa wai idan ba banda 'yan bindiga da batan basira, ta yaya za a ci ka kashe mutane, kun yi zina da matan mutane, kuma kun karɓi maƙudan kuɗaɗe a nan mutane, kuma ka ce za ka je aikin haji, to ka je ka ce wa Allah me bayan wannan kuɗin ba halal ba ne. Domin yanzu ko da ko kuɗin halal ka biya, idan fa ka biya kuɗin halalin kama ka je Saudiya, in ba tare da ka natsu ka mai da hankali ba, akwai abubuwa da dama wanda idan kai ma za su gurɓata maka aikin hajjin naka. Balantana kuma ita karan kanta kuɗin ma ta haramun ce. To Allah dai ya tsare mu. Bari da kuma mu koma yankin jihar Zamfara, inda a nan kuma 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane akalla a sama da mutum 20 a wani hari da suka kai a cikin jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun kai harin ne a garin Ƙauren Namoda, kwatar ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda da ke jihar ta Zamfara a arewacin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa kamar yadda gidan 24 ke karantowa, ta ce 'yan bindigan sun kuma kashe mata huɗu da suka yarda su bi su zuwa cikin daji. Wato dai a daidai lokacin da 'yan bindigan suke yunkurin yin awon gaba da wa'annan mutane, daga cikinsu akwai wasu mata guda huɗu wanda 'yan bindigan da suka kashe har zuwa barzahu, sakamakon sun yi tirjiya da kuma kin amincewa su bi 'yan bindigan zuwa cikin daji tare da 'yan uwan nasu da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. 'Yan bindigan sun afka garin ne da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Asabar, inda suka riƙa harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa yayin da suke shiga gidaje suna sace mutane. Wannan harin ya auku ne a kwanaki kaɗan bayan ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓan Ƙauren Namoda Birnin Magaji majalisar wakilai, wato Aminu Sani Jaji, ya bayyana cewa 'yan bindiga sun mamaye yankin nasa kuma suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka. Aminu Sani Jaji ya koka irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da zafafa kai hare-hare a yankin Ƙauren Namoda da kuma Birnin Magaji. Wani mazaunin garin da ya tsira daga sacewa, Abdullahi Muhammad, ya bayyana cewa 'yan bindigan sun shigo da babura kuma dukkaninsu ɗauke da manya-manyan muggan makamai. A cewarsa sun riga shiga gida-gida inda suka fitar da mutum 24 domin su yi awon gaba da su. Ya ƙara da cewa mata huɗu da aka kashe saboda sun ƙi bin 'yan bindigan ne zuwa daji. Abdullahi Muhammad ya koka da cewa 'yan bindigan sun yi fiye da awa 3 suna cin karensu babu babbaka a garin ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba. Ya ce 'yan bindigan sun zo da muggan makamai sun shigo garinmu da sassafe ranar Asabar lokacin da yawancinmu ke cikin barci. Sun fara harbi don razana mutane, shi yasa muka tashi daga barci. Mun yi ƙoƙarin fuskantar su, amma da yawa daga cikinmu har da ni kaina muka gudu muka shiga daji domin gudun a kashe mu ko a sace mu. Bayan haka suka fara shiga gidaje suna sace mutane, adadinsu 24, mafi yawansu mata ne da yara da ba su iya guduwa ba. Sai dai sun kashe mata huɗu da suka ƙi bin su zuwa daji. Abin da ke faruwa a wannan yanki abin tsoro ne matuƙa, domin 'yan bindigan suna aiki yadda suka ga dama ba tare da matsin lamba daga jami'an tsaronmu ba. Sai da kuma Legit Hausa ta tuntuɓi kakakin 'yan sandan jihar Zamfara DSP Yazid Abubakar don samun ƙarin bayani kan wannan lamarin. Sai dai kakakin 'yan sandan ya bayyana cewa ba sha cikin Gusau a halin da ake ciki yanzu. Ya ce gaskiya yanzu ba na cikin garin Gusau, amma zan bincika sai na baku bayanai, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana. Sai dai ba sake jin ta bakin kakakin 'yan sandan ba har zuwa lokacin kammala hada wannan rahoto.